To sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo hukunci na ƙarshe. Shi kuma dukkanin waɗannan dabbobin da aka ambata aka ce haram ce waccan dabbar, sai aka ce wanda lalura ta kama fa yana cikin hali na yunwa, famani tsura ghaira bagin wala adin, wanda lalura ta kama yana cikin yanayi na yunwa, shi dai bai tsallake iyaka ba, to fala isma alaihi, babu laifi gare shi, zai iya cin waɗannan namomin da aka haramta. Malamai suka ce in ban da giya, ita giya ba ta da lalura, ko lalura ta kama ka ba za ka sha giya ba, in dai lalura ce ta yunwa ba za ka sha giya ba. An gane? Da akwai lokaci da sai in faɗaɗa bayanin malamai ku ji abin da suka ambata. Akwai abubuwan da ba su da lalura cikin musulunci, kamar zina. Babu lalura ta zina. Ka ce wai shawa ta kama ka, ta yi ma yawa, ta yi ma ƙarfi, sai ka je ka yi zina. Babu wannan. Wasu malamai suna ganin kai ko tilasta ka aka yi ka yi zina sai dai a kashe ka. Amma in an tilasta ka an ce faɗi ka yi magumki sujuda, jaza, ya halatta faɗi ka yi sujuda sai ka tashi lafiya lau. Suka ce eh an tilasta ka zagi annabi ma zaga shi, annabi da kai ne shi ya ce ka zaga. An gane wannan? Ka samu tafsirai ga sunan manya-manyan tafsirai, daidai tafsirin aya ta 106 a suratul Nahl, za ka ga wannan. To akwai ƙa'ida dama, ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalurori suna halatta abubuwan da aka haramta. Sai dai wannan ƙa'idar ba haka take sake ba. Ita ma kanta malamai suna da buƙatar su tsaya su yi maka tafsirinta, su fassara maka me take nufi. Me ake nufi da lalura? Wani bai ma san abin da ake kira lalura ba. Wani ya tambaye ni, malam, ni ne ina da lalura, ina zaune gidan haya, ina cikin lalura, malam, kuɗi na ba su isa in biya kuɗin hayan nan, shi ya halatta in ti in ciwo bashin riba in haɗa in biya? Ni ce bai halatta ba. Ce to ai malam lalura ce. Ni ce a wannan ba lalura ba ce ga addini. Nawa ne kuɗin hayar gidan naka? Ya ce 350. Nawa gare ka? Ya ce 200. Ni ce 200 suna kama ma ƙaramin gida. Ya ce eh. Ni ce baka da lalura. An gane wannan? Malamai suka ce idza turra ila akali ta'amil Muharram, idan mutum ya buƙatu ya larurantu ga can abinci wanda an ka haramta, to fa innahu yahillu, wannan abincin yana halatta lahu gare shi. Wannan ko domin a kiyaye da rayuwar ɗan adam. Kiyaye rayuwar ɗan adam tana cikin lalurori na musulunci. Sannan wa mata zalati darura, duk lokacin da wannan lalurar ta wuce, irtafa'at hazihi rukhsatu, wannan rukhsa, wannan rangwamen ya wuce. Yana cin motsai saboda lalura ko yana tsakaci sai ɗaya ga an kawo mai agaji. Ila nama ne yake ci, nama alade ne yake ci saboda lalura, ya ga zai mutu, ya ɗibi tsoka ɗaya ya zuba cikin baki yana tamna, ya ɗauki ta biyu yana tamna haka, sai ga wani ya shi wani ai ga abinci, sai aka kawo mai kunu. Mun san koko ko? To shi kenan yanzu wannan ma da yake cikin bakin shi ya fitar da shi ya sha kunu. Kai da ce a'a to ai kunun nan ma wallahi yayi yami. Gashi yana cin nama ya sa yaji da komi yana jin daɗi, har naman ya fara kai ga ƙiyar kai ne yana jin. An fahimta ba a haka nan. Lalura ta wuce, samun kunun nan abincin halal ya kore wa ga lalura. Shikenan yanzu babu wannan labari. Ina fata an fahimta. Sannan idan kana jin yunwa ka ji kamar za ka mutu, malamai suka ce ba ma ya halatta ba, ya wajaba. Ya wajaba sai ka ci abincin nan. In motsa na, in nama alade na, in naman kare ne, ya wajaba sai ka ci shi. To idan ka zo kana ci wannan naman kuma sai ka ji ka dan samu dan ƙarfi ƙarfi, yanzu kana iya rayuwa. To kada ka yi zaune ka ce sai ka buɗe ciki ka ci ka ƙoshi ka gyasa.
Da ka ji ka fara samun ƙarfi, yunwar da ke kisa ta tafi, to ka daina, sai ka zubar da wannan. Wasu malamai suka ce kana iya guzuri ka riƙe don in an je gaba kuma an sake samun irin yunwar ka fitar ka ci. In ko Allah ya sa aka je gaba aka cimma abinci, to sai ka zubar da wannan ka ci wannan abincin na halal. Wanda ko duk ya zauna da yunwa da ƙishirwa har ya mutu, malamai suka ce ya kashe kai ne. Muna da hukunce-hukunce ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Fatawal Kubra, juz'in farko, shafi na 389. Sa'annan ga Ibn Qudama al-Maqdisi a littafin Al-Mughni, juz'i na 9, shafi na 415. Ga shi a cikin Mawsu'atul Fiqhiyya. Sa'annan ga Imam al-Qarafi a cikin littafin Al-Furuq, juz'i na 4, shafi na 183. Dukkaninsu suna ba da fatawa cewa wanda ya bari yunwa ta kashe shi, ga motsa ya ƙici har ya kai ga ya mutu, to idan ya mutu ya yi mutuwar motsa shi ma, bi ma'ana wuta zai shiga, domin yana da hukuncin wanda ya kashe kai ne. Zai tashi ranar tashin kiyama, wanda ya sa yuƙa ya soka ma ciki ne ya tashi cikin wuta yana ta soka ma ciki ne yuƙa ko? Wanda ya sha guba zai tashi yana ta kwankwaɗa guba cikin wuta. To shi irin wannan zai tashi yunwa na ta kashe shi tana sake maishe shi cikin wuta, haka zai yi ta yi. Ashe ko cikin 'yan wuta akwai 'yan yunwa kenan. Ibn Qudama ya ce su ila Ahmad, an tambayi Imam Ahmad irin wannan tambayar. Fa zakara qawla Masruq, sai ya ambaci zancen magabaci ne wanda ake kira Masruq. Man turra falam ya'kul, wanda duk yalla lorantu ya kici, walam yashrab ya kisha, fa mata ya mutu, da kalan nar, ya ma shiga wuta wannan mutumin. Haka ma mai azumi, wata rana na tare da Annabi, masu azumi suna ta azumi suna ta azumi, kan hanya ana a hali na tafiya. Annabi ya ga an wahala, ya ce kowa ya aji azumi. Wasu suka ƙi ajiyewa, Annabi ya ce a bashi shantalin ruwa. Ya tashi tsakiyar mutane aka yi shela, kowa ya miƙe. Annabi ya kafa ruwa ya sha. Wasu suka ce to mun yi imani Annabi ne? Suka ce to wallahi tunda Annabi ya sha mu ma bari mu sha. Sai wasu suka ce kai, Annabi fa ɗan aljanna ne, don haka kada ku biye ma Annabi, wallahi shi ko mina ne nashi lafiya lau, ba mu aji azumi. Suka ƙi ajiyewa. Annabi ya ce bai cikin ɗa'ar Allah yin azumi a hali na tafiya. Bi ma'ana tafiya wadda yake akwai wahala cikin ta, to ba ɗa'ar Allah ba ce, ba wata hikima ce kai ma Allah ba na ka ƙi aji azumi. Suka ƙi ajiyewa. Can a jima sai Annabi ya ga wasu mutane kwakwanta ana ta musu fita, ana ta fita. Ya ce waɗancan fa? Aka ce ya Rasulullahi masu azumi ne, su ne ga su can sun faɗi sun sussuma. Annabi ya ce ba masu azumi ne ba ne, ya ce ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat, masu saɓon Allah ne, masu saɓon Allah ne. Ya ce waɗancan masu saɓon Allah ne. Don haka kana azumi kaga za ka mutu, ka tabbatar da cewa babu gaba ba baya, ɗan uwa in ga ɗan koshi na ruwa nan kwankwada ka sha kawai, ba sai hali na tafiya ba. Ko da ko kana cikin ɗakin matarka ne, inda ka tabbatar da cewa lamari ya kurkura yanzu fa ana batun tafiya ne. An fahimci wannan? To akwai dai hukunce-hukunce masu yawa kan wannan, wanda dole sai an koma makaranta. In na ce zan tsaya in yi karatu tiriyan tiriyan ɗai ɗai ɗai, ban sa ran gama wannan ayar ba. An gane? Don haka dai a taƙaice waɗannan su ne abubuwan da ayar ta ƙunsa. Sauran bayani kuma ana iya a yi tambaya ga malamai. Sannan mafi kyau shine a koma makaranta kuma a ƙara karatu. Allah Maɗaukakin sarki.